Majalisar Dokokin Faransa ta kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna ga Firaminista Francois Bayrou. Shugaban Brazil ya yitar da kasancewar sojojin Amurka a yankin Caribbean. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta yin bincike kan buɗe wuta a kan masu zanga-zanga a Nepal. Rahotanni daga Paris, babban birnin ƙasar Faransa, na nuni da cewa Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna ga Prime Minister Francois Bayrou bayan kwashe ƙasa da watanni 9 akan madafin iko. Wannan na zuwa ne bayan da Prime Minister Bayrou ya kare matsayarsa ta buƙatar a kaɗa masa ƙuri'ar amanna yayin wata muhawara da aka gudanar gabanin kaɗa ƙuri'ar. Sai dai haƙan Bayrou bai cimma ruwa ba, domin kuwa Majalisar Dokokin ta yi fatali da buƙatarsa ta samun amanna, ta kuma kaɗa masa ta yankan ƙauna da ƙuri'u 364, yayin da 'yan majalisa 194 suka kaɗa masa ta amincewar. A yanzu dai Bayrou zai miƙa takardar ajiye aikinsa ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Bayrou ya samu kansa cikin wannan tsaka mai wuya bayan da ya gabatar da kasafin kuɗi mai ɗauke da matakan tsuke bakin aljihu. Jamus da Faransa na ƙoƙarin ƙaddamar da sabon takunkumi kan babban kamfanin albarkatun man fetur ɗin Rasha Lukoil a wani ɓangare na sababbin takunkumai da ƙungiyar tarayyar Turai EU ke son ƙaƙabawa Moscow sakamakon yaƙin da take ci gaba da gwabzawa da Ukraine. Wannan yunkurin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU 27 ke son haɗa hannu da Amurka da nufin ƙarin matsin lamba ga Kremlin ta amince da matakan sulhu da shugaba Donald Trump ya gabatar mata. Shugabannin ƙungiyar ta EU da hukumar tarayyar Turai na ci gaba da tattaunawa da sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar a ƙoƙarin da suke na kakaba takunkumi karo na 19 akan Moscow tun bayan da ta mame makwabciyar ta Ukraine a shekara ta 2022. A daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza na Falasɗinu, wasu Falasɗinawa sun buɗe wuta wata tashar ababen hawa da ke birnin Kudus tare da halaka mutane shidda. Rahotanni daga mahukuntan Tel Aviv sun nunar da cewa wasu mutane 12 kuma sun jikkata yayin harin. Tuni dai wani sojan Isra'ila da wasu Isra'ilawa fararen hula da abin ya afku a gaban idanunsu suka harbe maharan biyu har lahira. Kana daga bisani suka tafke mutum na uku da ke da alaƙa da harin. Yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza na Falasɗinu ya janyo ƙaruwar hare-hare a Isra'ila. Tuni dai shugaban hukumar Falasɗinawa da al'ummomin ƙasa da ƙasa suka amince da ita, Mahmud Abbas, ya yi tir da harin, yana mai cewa duk wani hari akan fararen hular Isra'ila ko Falasɗinawa abin tirne. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugaba Luiz Inacio Lula da Silva na Brazil ya yi amfani da taron ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikinsu ke bunƙasa cikin hanzari, wato BRICS, wajen yin tir da barazanar da kasancewar sojojin Amurka a yankin Caribbean a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin Amurka da Venezuela. Yayin da yake jawabi ga taron da ke gudana a Afirka ta Kudu ta hanyar amfani da kafar intanet, kamar yadda aka fassara jawabin nasa ta kafar YouTube, Shugaba Lula da Silva ya ce kasancewar sojojin ƙasar da ke zama mafi ƙarfi a duniya a tekun Caribbean wani takalar faɗa ne. Washington ta cifke jiragen yaƙin ta yankin na Caribbean a wani mataki da ta bayyana da yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi. A makon da ya gabata sojojin Amurka sun harbe wani jirgin ruwa da suka ce na masu safarar miyagun ƙwayoyin ne. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce jirgin ruwan mallakar Tren de Aragua da ke zaman gungun masu aikata muggan laifuka a yankin na Caribbean tare da Caribbean ne, tare kuma da halaka mutane 11. Hakanan kuma Washington din ta yi barazanar kakkaɓo jiragen yaƙin Venezuela idan har suka yi wata barazana ga sojojinta da ke yankin, bayan da Pentagon ta ce wasu jiragen yaƙi biyu na Venezuela sun wuce ta kusa da sansanin sojojin ruwanta da nufin takalar faɗa. Shaidun gani da ido da suka haɗar da masu tayar da ƙayar baya da ƙungiyoyin farar hula a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun zargi sojojin gwamnati da buɗe wuta kan masu zanga-zanga. A cewar su, sojan da ake zargin na goyon bayan 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda. Sun kuma buɗe wuta kan masu zanga-zangar lumanar da ba su ɗauke da makamai a birnin Uvira da ke Kivu ta Kudu, tare da halaka kimanin mutane huɗu da jikata wasu guda bakwai. Sai dai gwamnan Kivu ta Kudun Jean Jacques Puris Sediki ya nunar da cewa a hukumance mutane uku ne suka tabbatar da cewa sun rasa rayukansu, kana wasu biyar sun jikkata, duk da cewa ya yi ta'aziyya ga dangin mamatan da ya ce suna zanga-zanga ba tare da makami ba, sai dai ya ƙi farta komai kan waɗanda suka yi harbin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta gudanar da sahihin bincike a Nepal bayan da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zargi jami'an 'yan sandan ƙasar da buɗe wuta akan masu zanga-zangar adawa da hana amfani da kafafen sada zumunta na zamani tare da halaka mutane kimanin 17. Mai magana da yawun ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniyar Ravina Shamdasani ita ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwa, inda ta ce sun kaɗi matuƙa da samun wannan labari na kashewa tare da raunata masu zanga-zangar a Nepal. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta fassara kuma ta karanto mana daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai rahotanni da muke ɗauke da su, inda jigon rahotannin zai mai da hankali akan shirin ƙarin albashi na kashi 114 ga masu riƙe da muƙaman siyasa a Najeriya da ke son aiwatarwa.
DW harkokin yau.
Ta zan fara rahoton kai tsaye daga ƙasar Faransa, inda ɗazu-ɗazun nan 'yan majalisar dokokin Faransa suka kaɗa kuri'ar yankar ƙauna da ya kai ga rusa gwamnatin, wato gwamnatin Prime Minister ƙasar Francois Bayrou, matakin da ya buɗe sabon rikicin siyasa kan tattalin arziki. Abdurrahim Hassan ya bi mana diddigin labarin, ga kuma rahotonsa.
Voici le résultat du scrutin. Nombre de votants 573. Nombre de suffrages.
Pivet, shugabar majalisar dokokin Faransa kenan ke sanar da sakamakon ƙuri'ar yankan ƙauna na kawo ƙarshen gwamnatin ƙasar ƙarƙashin Prime Minister Francois Bayrou. Wakilai 364 ne suka kaɗa ƙuri'ar yin na'am, yayin da 194 kacal suka ƙi amincewa. Amma duk da haka, kakakin majalisar ta ce bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar sashi na 50, Prime Minister Bayrou ba shi da sauran zaɓi. Na miƙa takardun murabus ɗin gwamnatinsa a cikin
Du gouvernement. La séance est levée.
Matakin 'yan majalisar na yau na zuwa ne watanni 9 kacal da dasa ɗambar fara aikin Prime Minister. Bayrou ya rasa rinjaye a majalisar biyo bayan takaddamar da aka daɗe ana yi a kan kasafin kuɗinsa na tsuke bakin aljihu, wanda ake hasashen kusan euro biliyan 44, kwatankwacin dala biliyan 52 kenan. Faransa dai yana da tulin bashi a halin yanzu na sama da euro biliyan 3 tun a farkon 2025, adadin da ke zama na uku a Turai bayan Girka da Italiya. A jawabin da ya gabatar jim kaɗan gabanin kaɗa ƙuri'ar, Firayim Ministan ya ce ko kusa baya da na sanin cijewa akan matsayarsa na farko.
Le gouvernement propose au pays un plan pour aller vers le désendettement.
Majalisu, kuna da ikon kifar da gwamnati na, amma ba ku da ikon kawar da zahirin gaskiyar da ke tunkarar Faransa. Gaskiyar za ta ci gaba da wanzuwa ba tare da wuce gona da iri ba. Kudaden da za su ci gaba da karuwa, kuɗaɗen za su ci gaba da karuwa, kuma girman bashin ba za a iya jurewa ba, zai ƙara nauyi tare da jefa Faransa cikin raɗaɗi da ruɗanin tsadar rayuwa.
Le seuil de 3% des déficits publics annuels.
A nata ɓangaren, jagorar 'yan adawa a Faransa Marine Le Pen ta yi jawabi a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar gabanin kada ƙuri'ar amincewa da kawo ƙarshen gwamnatin Francois Bayrou.
Dirigeants de droite comme de gauche, vous êtes coupables.
'Yan jam'iyyu masu tsantsan ra'ayin kawo sauyi da na ɓangaren masu kishin ƙasa, ku sani cewa ba za ku iya yin kuka a gaban kyamarori ba game da sakamakon mummunan ayyukan da kuka yi wa kanku.
Des méfaits que vous avez vous-même commis.
Francois Bayrou shine Firayim Minista na shida a ƙarƙashin mulkin Macron tun bayan zaɓensa a 2017. Amma shine Firayim Minista na huɗu da aka yi wa yankan ƙauna a wa'adin mulkin Macron ɗin na biyu. Faɗuwar gwamnatin nasa a yau Litinin ya sa shugaban Faransa Emmanuel Macron a cikin sabon ƙalubalen cikin gida, a daidai lokacin da yake jagorantar yunkurin diplomasiya akan yaƙin Ukraine. Ana hasashen Francois Bayrou zai miƙa takardar murabus ɗinsa a gobe Talata ga shugaban ƙasa a hukumance. Sannan fadar gwamnatin Faransar ta ce shugaban ƙasa zai sanar da sabon firayim minista a cikin kwanaki 5 masu zuwa.
Rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta bayyana fushinta akan ƙarin albashi na kashi 114 ga masu riƙe da muƙaman siyasa da ake son aiwatarwa, wanda hukumar rarraba kuɗaɗen ƙasa ga sassan gwamnati ta tsara. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce albashi mafi ƙanƙanta na naira 70,000 da ake baiwa ma'aikata bai da wani tasiri, a saboda haka dole ne a sake lale. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Batun ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman siyasa a Najeriya da ke ƙara amo bayan gabatar da adadin ƙarin da hukumar rarraba kasan arzikin ƙasa zuwa ga matakan gwamnati uku ta gabatar na kashi 114, ƙarin albashin da zai amfani ɗaukacin masu riƙe da muƙaman siyasa kama daga shugaban Najeriya zuwa mataimakinsa, gwamnoni da 'yan majalisa har zuwa kansiloli a matakan ƙananan hukumomi. Ƙungiyar ƙwadagon Najeriya dai tuni ta kai ga harzuka akan wannan ƙarin albashi a Najeriya da ce ba za ta lamunta ba. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadagon Najeriya.
Wannan zalunci ne a ce masu madafun iko wato na siyasa musu wannan ƙari bayan mafi ƙanƙanta albashin ma'aikata a bai wuce 70,000 ba, a duk da dai ga halayen da ake ciki na tsadar rayuwa da shauransu. So babu yadda za a ce wa'annan mutane a musu irin wannan gagarumin ƙari da shi kanshi mafi ƙanƙanta albashi na 70,000. Ba mu ji daɗin sa ko mun faɗa in aka kuskura aka wannan ƙari to zai shafi al'amuran yau da kullum kuma zai dagula wato lissafin al'umman ƙasa, ba za mu lamunta ba.
Tuni dai ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Serap ta runtuma zuwa babbar kotu da ke Abuja, inda ta shigar da ƙara akan batun ƙarin albashin na masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya. Tana son kotu ta takawa hukumar rarraba arzikin ƙasan birki akan wannan al'amari. Mr. Kolawole Oluwadare shine mataimakin darakta na ƙungiyar ta Serap.
Serap has filed a lawsuit at the Federal
Ya ce mun nufi kotu ne domin imanin cewa wannan mataki da hukumar rabon arzikin ƙasa ga matakan gwamnati ta ɗauka na ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman siyasa ya saɓawa dokar tsarin mulkin Najeriya da ma halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki a yanzu. Wannan hukuma bai kamata ta makance ba, don tana sane cewa wannan rukuni na masu riƙe da muƙaman siyasa suna samun alawus alawus fiye da albashinsu da take magana a kai a yanzu.
That RMAFC wants to increase and regulate.
To sai dai hukumar mai kula da rarraba arzikin ƙasa ta Najeriya zuwa ga matakai uku na gwamnati ta kare kanta akan wannan matsayi na ƙarin albashin ga masu riƙe da mukaman siyasa da alƙalai. Ta bayyana cewa shekaru 16 kenan rabon da a yi masu ƙarin albashi, don haka akwai buƙatar ƙarin da za a yi ya kai kashi 114 na albashin nasu. Amma ga Comrade Isa Tijjani na mai bayyana cewa al'amari ne na kashin dankali.
Ko menene na ƙasar nan yana hannun manyan ƙasa, su za su tattara, su za su raba, sai abin da suka ga dama za su yi. Shi ba ban san me mutanen da suke so ba. Yanzu ga ana ihun rashin isan kuɗi, kuma an zo da renin wayo na cewa an ƙara wa manya kuɗi. Me to me mutane suke, me ake so mutane su? Cin amanan mutane ne, wannan shine bayani.
Duk da cewa 'yan Najeriya da dama na fatan za a tattake wuri a lokacin da aka gabatar da wannan batu gaban majalisar dokokin ƙasar, amma ƙwararru na bayyana cewa wannan majalisar ta yanzu kuma ya je gabanta zai iya wucewa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To dangane da wannan, daga nan Bonn na tuntuɓi Farfesa Mamman Lawal Yusufari San, babban lauya a Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, yadda suke kallon dacewa ko rashin dacewar ƙarin albashin a wannan lokaci.
To, Malam Abdullahi, a magana ta gaskiya, su masu riƙe daga mukaman siyasa a Najeriya, lallai duk wanda yake sa ido ya san cewa akwai nauye-nauye da yawa a kansu na jama'a, musamman 'yan siyasanmu na arewacin Najeriya, wanda za ka ga wasu sun riƙe bin ɗan siyasa a matsayin kamar sana'a. Mutum za ka ga yana bin ɗan siyasa yana sa rai ya dinga masa abubuwa na ɗauke masa nauye-nauyensa, abubuwan da suka shafi iyalansa, har cin yau da gobe, balantana a ce suna ko ɗaurin auren 'ya'ya, za ka ga yawanci ana zuwa ga 'yan siyasa domin su taimaka. Amma magana ta gaskiya, wannan ba hujja ba ce da za ta sa A ce za a yi musu ƙarin albashi a duk lokacin da aka ga dama. Musamman idan ka duba a yanzu albashinsu dama nesa ba kusa ba ya fi na sauran ma'aikata a Najeriya.
Hukumar kula da tsarin albashin tana cewa rabon da ya musu ƙarin albashi yau shekaru 16 kenan. Akwai buƙatar yanzu a ƙara musu albashi.
To, Malam Abdullahi, su kuma sauran ma'aikatan gwamnati na Najeriya in ma an ce an yi musu ƙari kwanan nan, sai ka duba yawan ƙarin da aka yi musu.
Haka ne, wannan yana zuwa a daidai lokacin da ƙarin albashin 70,000 ɗin ma har yanzu aka kasa aiwatar da shi.
Yau har yanzu akwai jihohi a Najeriya waɗanda ba su iya aiwatar da wannan 70,000 ɗin ba. To kaga idan an yi haka babu maganan adalci. Adalci ya kamata a dinga dubawa. In an yi haka, wato ba a la'akari da irin wahalhalun da ma'aikatan Najeriya masu ke ciki ba ne. Kwanan nan akwai jarida ta sharhi akan yawan albashin da ake bai 'yan majalisar Najeriya idan a kwatanta shi da albashin da ake baiwa farofesoshi na jami'o'in Najeriya. Za ka ga cewa sai ka haɗa albashin profesa wajen 5,000 da wani abu tukuna zai isa albashin, zai kamo albashin wato 'yan majalisa, sanatoci da suke majalisar Najeriya. To kaga ai wannan ratar ta yi yawa. In ana so a yi din, to sai a yi bai ɗaya, ma'aikata gaba su ma a yi musu ƙari kuma mai tsoka.
Amma kuma gwamnati tana togaciya da cewar ma'aikata a Najeriya ba su da yawa idan aka dubi yawan al'ummar ƙasa baki ɗaya.
To amma Malam Abdullahi, in ba su da yawa ma ai aiki suke yi. In ko suna aiki, to sai a ba su haƙƙinsu. Su kuma 'yan ƙasa su ma ɗauko wasu matakai da za a ɗauka domin a sanyaya musu.
Wataƙila wani zai ce mai dokar bacci na nema bige da gyangyaɗi. A can baya, idan zan tuna, a shekarar 2021 akwai wata kotu ta hukunci a Najeriya ta buƙaci hukumar tsarin albashin da ta rage albashin 'yan siyasa, amma ba wai ta ƙara musu ba. So wannan yana nuna cewar hukumar ba ta bin umarnin kotu kenan ko ba ta bin doka?
To ai al'amari wato na harkar gwamnatin Najeriya, Malam Abdullahi, sai dai a hankali. To ba za ka iya yanke hukunci akan wannan ba ba tare da ka tuntuɓi ta hukumar ba ka ji me za ta ce akan wato biyayya ga wannan hukuncin da kotun ta yi. Amma a zahiri abun yake, in dai har za ta yi ƙoƙarin ƙara albashin waɗannan masu riƙe da madafun iko na gwamnati a yanzu na siyasa, to ko da hukuncin kotun nan ko babu shi, tabbas akwai rashin daidaito, akwai kuma rashin kula da yanayin da 'yan ƙasa suke ciki.
Farfesa Mamman Lawal Yusufari, wani babban lauya a Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar ta Najeriya. Ta kuma ƙarshen jigon namu kenan. Torrens dai muna Najeriya, inda ƙungiyoyin ma'aikatan mai na PENGASSAN da NUPENG a Najeriya da ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu ta PETROAN suka ayyana fara yajin aiki daga yau. Yajin aikin dai ya yi barazanar dakatar da ayyukan matatan mai da zai iya janyo wahalar mai a ƙasar baki ɗaya. Rikicin dai kusan ya ta'allaka ne akan yadda kamfanin man Dangote ya ayyana fara jigilar man fetur kai tsaye da motocinsa zuwa gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Inda NUPENG ɗin da sauran ƙungiyoyi ke cewa ba su aminta ba. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyar ma'aikatan man da na Nupeng da PENGASSAN sun ɗau tsawon lokaci suna nuna yatsa ga shugabancin kamfanin man na Dangote kan ayyanawarsa na fara dakon man fetur kai tsaye daga matatar man nasa zuwa gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Hakan da sun ce ba za ta sabu ba domin zai jallin salwantar ayyukan jama'ar su da dama. Haka kuma ƙungiyoyin na Nupeng da na PENGASSAN ɗin da yanzu ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar ta NLC da dillalan mai masu zaman kansu ta PETROAN suka mara baya, sun ce kamfanin na Dangote na ci gaba da ƙememin hana ma'aikatansa shiga ƙungiyoyin ƙwadago, da kuma suka ce ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙasa ta ILO da kanta ke Allah wadai da hakan, inda ma har hakan ya fara tunzura wasu daga direbobin kamfanin na Dangote nuna alamun fara yajin aiki. Shugaban ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu ta PETROAN, Mr. Billy Gillis-Harry, ya fidda sanarwa ɗazun nan.
The aggressive business strategies of Dangote Refinery will have four.
Ya ce halayyar kankane komai na aƙidar kamfanin Dangote zai jallin duk ƙasar da 'yan kasuwa masu adana mai, wato depot depot masu zaman kansu da ƙananan matatu da masu motocin dakon mai da dai sauransu.
Da zarar motocin dakon nasa sun fara aiki, kuma ba za mu yadda ba, domin wannan rashin tausayi ne.
Strategies are evil.
To sai dai kuma fa ana wata ga wata, domin 'ya'yan ƙungiyar dillalan mai ta Ipman ta ce akwai makarkashiya a wannan yajin aiki.
Mai magana Alhaji Salisu Tenten, Zonal Chairman na Independent Petroleum Marketers Association of Nigeria.